Masu sauraro, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewa Ukraine da Rasha sun zargi juna da saba yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a lokacin bikin Ista da yanzu ta kawo ƙarshe. Rundunar sojin Isra'ila ta ce gazawar aiki ce ta kai ga kisan ma'aikatan agajin nan 15 a Gaza a watan da ya gabata. A Najeriya, wasu 'yan bindiga a Zamfara sun sanya harajin naira miliyan 60 kan wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Maru.
Wani ƙauye daga ciki ya samu daji wuta, su ko banda su to azama koloma da ɗan hayan zargado da zargado da manya kuɗi na cewa Allah ko zai biya miliyan guda guda ne ko 600 600, kamar yadda na samu labari.
Har wa yau a Najeriya, jami'ar jihar Sokoto ta gudanar da wani gagarumin taro don karrama fitaccen mawaƙin ƙasar Hausa Abubakar Kasu Zurmi. Ko menene tasirin waƙoƙin nasa?
Suna faɗakarwa, suna ilmantarwa. Kana jin labarin neman aure, yadda ya kamata a yi hulɗa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, taimakekeniya ta ƙunshi kusan komi na adabin Malam Bahaushe.
Ta farko zan soma da labaran duniya, sunana Nabeela Mukhtar Uba. Ana ci gaba da ankarar da mutane a sassan tsakiya da gabashin Ukraine game da yiwuwar hare-hare daga Rasha sa'o'i bayan cikar wa'adin tsagaita wutar da shugaba Putin ya ayyana a lokacin Ista. Rasha da Ukraine dai sun zargi juna da saba ka'idojin yarjejeniyar a lokuta da dama, amma an ga tsagaitawar hare-hare a wasu yankuna.
Volodymyr Zelensky said there'd been more than 1,300 reports of
A cewar wakilin BBC, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce an samu rahotannin harba makamai da Rasha ta yi kan Ukraine sau fiye da 1,300. Shugaba Zelensky ya bayar da shawarar a dakatar da yaƙin na tsawon wata guda, inda ya ce yin watsi da shawarar zai tabbatar da cewa Rasha tana son tsawaita yaƙin ne. Shugaba Trump, wanda yake ta nema a kawo ƙarshen yaƙin, ya ce yana fatan Rasha da Ukraine za su cimma yarjejeniya a wannan makon, sai dai bai yi wani ƙarin bayani ba. Ma'aikatar harkokin kasuwanci ta China ta ce tana adawa da yadda sauran ƙasashe ke kulle yarjejeniyar kasuwanci da Amurka don bakanta mata. Ta ce a shirye take ta ɗauki matakai idan hakan ta faru. Ma'aikatar ta ce yi wa Amurka abin da take so domin kare kai ba zai taɓa kawo zaman lafiya ba. Kuma China a shirye take ta haɗa ƙarfi da ƙarfi don tunkarar abin da ta kira wata ƙasa ɗaya tilo ta riƙa gallazawa wasu ƙasashen. Sanarwar ta zo ne sakamakon wasu rahotanni da ke cewa watakila Amurka ta matsawa wasu ƙasashe lamba kansu takaita hulɗar kasuwancinsu da China domin a ɗage musu haraji. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Palestine ta ce rahoton rundunar sojin Isra'ila kan mummunan harin da ya halaka wasu ma'aikatan ƙungiyar da wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya a watan da ya gabata cike yake da ƙarairayi. Rundunar sojin Isra'ila ta ɗora alhakin kisan kan gazawar aiki, kuma ta kori mataimakin kwamandan sojin takar rawar da ya taka a harin. Sai dai ƙungiyar ta Red Crescent ta ce rahoton shirme ne da ba za a yarda da shi ba. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yankunan Falasɗinawa da Isra'ila ta mamaye ya ce akwai yiwuwar a ci gaba da ta'asar idan ba a ɗauki matakan hukunta masu laifi ba. Labaran na zuwa ne daga BBC. Sakataren harkokin tsaron Amurka Pete Hegseth na cikin tsakiyar wata dambarwa da ta biyo bayan fitar da wasu bayanan sirri a wata manhajar aika saƙonni da suka danganci shirin kai har-hare kan Yemen a watan da ya gabata. Wani rahoto na jaridar New York Times ya zargi Mr. Hegseth da sake bayyana bayanan sirri kan kai wa 'yan Huti hari a wani dandalin da ya hada da matarsa da ɗan uwansa da kuma lauyansa. A watan da ya gabata ne mujallar Atlantic ta ruwaito cewa an yi kuskuren saka babban editan ta cikin dandalin tattaunawar da ya hada da manyan jami'an tsaro na shugaba wato Trump, inda suke tattaunawa game da farmakin da za a kai kan Yemen. 'Yan bindiga a Chile sun kai hari kan wata cibiyar samar da wutar lantarki mai amfani da ruwa da ake ginawa, inda suka kona gwamman manyan motoci da sauran manyan injinan aiki. Ministan tsaron al'umma a ƙasar Luis Cordero ya ce mahara 12 sun ci ƙarfin masu samar da tsaro a cibiyar da ke kudancin ƙasar ta Chile. Ya kara da cewa za a yi amfani da dokar yaƙi da ta'addanci wajen hukunta waɗanda ake zargi da kai harin.
A Chinese firm is building the power plant on the Bio Bio.
Wakilin BBC ya ce wani kamfanin China ne ke gina cibiyar samar da lantarkin a kusa da kogin Biyo Biyo kan kuɗin da ya kai kusan dala miliyan 350. 'Yan asalin mutanen Mapuche dai na adawa da matakin gina cibiyar da suka ce aikin bai mutunta al'adunsu ba kuma yana barazana ga muhalli. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. Rundunar sojin Isra'ila ta ce gazawar aiki ce ta kai ga kisan ma'aikatan agajin nan 15 a Gaza a watan da ya gabata. Binciken da rundunar ta yi ya gano matsaloli da dama da ta ce sun hada da rashin fahimtar aiki da kuma saba umarni, lamarin da ya sa har ta kori wani mataimakin kwamandan sojin nata kan rawar da ya taka a harin da ta ce an samu kurakurai. Kisan ya janyo maganganu daga ƙasashe da hukumomi a duniya. Ga ƙarin bayani a rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A wata sanarwa da ta fitar kan harin, rundunar sojin Isra'ila ta lamunta cewa sojojinta sun tafka kurakurai lokacin da suka buɗe wuta akan motocin ma'aikatan agajin a Gaza a ranar 23 ga watan Maris da ya gabata, inda suka kashe ma'aikatan agajin su 14 da kuma na 15 ma'aikacin Majalisar Ɗinkin Duniya lokacin harin akan kwambar motocin agajin da suka ƙunshi motar Majalisar Ɗinkin Duniya da wata motar kashe gobara da kuma wasu motocin ɗaukar marasa lafiya na ƙungiyar agaji ta Red Crescent. A rahoton da Isra'ila ta fitar akan binciken nata, ta ce ta kori wani mataimakin kwamandan sojinta saboda rawar da ya taka a harin da ta ce na kuskure a yankin na Falasɗinawa. Binciken ya ce an samu kurakurai da dama, amma kuma ya ce dakarun suna ganin suna fuskantar barazana ne daga mayaka abokan gaba. Kuma Isra'ila ta kafe cewa shida daga cikin waɗanda aka kashe 'yan Hamas ne, tana mai watsi da zargin cewa ta aikata kisan gilla, inda ta ce nan gaba za ta fitar da sunayensu. Dr. James Smith, wanda likita ne da ke aikin agaji, wanda kuma ya aiki a Gaza, ya kuma san waɗanda aka kashe, ya gaya BBC cewa binciken na sojin Isra'ila akwai tsimbire a cikinsa.
What is needed is, of course, an independent investigation, not only
Ya ce, abin da ake buƙata a gaskiya bincike ne mai zaman kansa, ba wai kawai akan wannan harin ba, har da ɗaruruwan hare-hare akan ma'aikatan lafiya da wuraren kayayyakin kula da lafiya tun watan Oktoba na 2023.
Since October of 2023.
Da farko dai Isra'ila ta yi kirarin cewa sojojinta sun buɗe wuta ne saboda yadda motocin suka dirfafo a cikin dare ba fitilu. Akwai zargi, ta ce babu wata masaniya da sojinta suke da kan zuwan motocin. Amma kuma daga baya hukumar sojin ta ce wannan bayani da ta bayar akwai kuskure bayan da aka gano wani hoton bidiyo a wayar ɗaya daga cikin ma'aikatan agajin da sojin Isra'ila suka kashe a wannan hari. Hoton da ke nuna motocin na tafiya da fitilu a kunne da kuma duk wata alama da za ta fayyace su waye.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. A Najeriya, rahotanni daga jihar Zamfara arewacin ƙasar na cewa 'yan bindiga sun saka harajin miliyoyin naira ga wasu al'ummomi da ke yankin Dan Kurmi a karamar hukumar mulki ta Maru. 'Yan bindigar sun ayyana Laraba a matsayin ranar wa'adin biyan kuɗin, amma tuni suka fara aiwatar da dokar tsare mutane a garin Zargado har sai an biya kuɗin a matsayin diya. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan lamari dai ya biyo bayan ƙona daji da wasu mazauna yankunan suka yi da kuma harin da sojoji suka kai a yankin. Sanadiyar haka ne 'yan fashin dajin suka aza harajin naira miliyan 60 ga waɗannan al'ummomi. Honorable Iya Salisu Daga Ɗan Kurmi wani mazaunin yankin ne, ya muni ƙarin bayani.
Sojoji ne sun shigo sun yi operation sun koma, to kuma yanzu bandit ɗin sun zo sun aza mana haraji wa'anda sai mun biya su da aka halaka musu. Abinda suka aza mana miliyan 60. Eh, bakin da ba suka ce mun biya, kuma in ba mu biya su ba za mu fuskanci matsaloli fiye da inda muka hito baya tsakaninmu da su. Bakin narba wagga narba mai zuwa har sun kira hakimanmu sun zauna da su sun faɗa musu dalilansu na sai mun ba su wa'anga kuɗin.
Tun lokacin da suka ayyana wannan biyan haraji zuwa yanzu, akwai wani mataki da ku kuka ɗauka ko kuma da su suke ɗauka?
Babu wani mataki da mun ka ɗauka domin ba mu yi masu sun yi mu ƙarfi, kuma su akwai matakan da sun ka ɗauka, dan yanzu haka akwai wani gari da ake ce Magargaro, har sun fara kama mutanensa, suna can sun riƙe mutum takwas waɗanda suke sai an ba su wa'annan kuɗin su za su tafi su.
Yanzu kun sanar da hukuma game da yanayin da ake ciki?
Mun sanar da hukuma, mun tura musu sako ta WhatsApp, mun tura musu ta message, kuma mun kira su ta waya, duka mun sanar da su. Amma babu wani mataki har yanzu da aka ɗauka.
Alhaji Sani Usman Dan Kurmi shine uban ƙasa na Dan Kurmi, ya kuma tabbatar mani da magana biyan diyyar da 'yan bindigar suka nema.
Mun samu labarin cewa wani ƙauye daga ciki ya samu daji wuta. Su ko banda suka ce lallai sai sun azama wannan ƙauyukan huɗu daga cikin wannan, ba duka ƙauyukan ba. Sun azama Koloma da ɗan hayan Zagado da Zargado da Manya, wa'annan su suka azama kuɗi na cewa kowane akalla ko zai biya miliyan guda guda ne ko 600 600, kamar yadda na samu labari.
Kamar kuɗin da suka aza musu, akwai wa'adi wanda suka ce su biya?
To wallahi tallahi ba su yi, amma dai sun ga mu sun aza musu annan kuɗin, amma gaskiya mun san lokacin da suka aza ba.
Zuwa yanzu dai ranar Laraba ita ce wa'adin ƙarshe da 'yan bindigar Suka saka na cewa a biya su waɗannan kuɗaɗe naira miliyan 60 kamar yadda suka sanar ga al'ummar yankin. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya. Jami'ar jihar Sokoto ta shirya wani babban taron ƙasa da ƙasa kan tarihin rayuwa da waƙoƙin fitaccen mawaƙin ƙasar Hausar nan da ya yi suna a fannin waƙoƙin baka na maza, Abubakar Kasu Zurmi. Masana sun tattauna batutuwa da dama, ciki har da tasirin da mawaƙan baka ke da shi wajen isar da saƙo ga jama'a. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Taron ya haɗa masana da dama daga ciki da wajen Najeriya tare da gabatar da makalu da suka shafi rayuwa da waƙoƙin baka, musamman na makaɗa Abubakar Kasu Zurmi. An bayyana tasirin da waƙoƙin baka ke da su wajen faɗakar da al'umma da bunƙasa harshen Hausa, taka rawa wajen sanya karsashi ga 'yan bana da ke nazarin harshen tare da al'adun Hausawa. Farfesa Bello Daudon Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ya wakilci majalisar gudanarwar jami'ar ta jihar Sokoto wadda ta shirya taron.
Kowace ƙasa ta duniya, ba Hausa kaɗai ba, suna alfahari da marubutansu da mawaƙan, domin mawaƙansu da marubutansu suna tafiya daidai da ci gaba na wannan ƙasa. Kasu Zurmi a lokacin shi al'umma ta ƙaru da shi. Ya ba da ilmi, ya ba da nishaɗi, sannan kuma ya ƙarfafa mutane akan su tabbatar da masu dogaro ga kai ne. Shi yasa kake jin ai wannan zarumin nashi na ce mai baka raga ma kowa magarya, baka da kowa, sannan wani ba shi saka ai. Don haka tunda mutum ya zama haka, ya saba ma al'adun mutane, don haka su ko ba za su yi mishi ba. Ashe ya zama wajibi duk inda ka samu kanka kai ma ka zan kana da amfani ga al'umma ka, don akwai ranar da za ta zuwa.
Malam Ibrahim Muhammad dan madamin birnin Magaji masani harshen Hausa ne, yana daga cikin kwamitin da suka shirya taron, ya bayyana saƙon da waƙoƙin baka na makaɗa Kasu Zurmi ke isarwa ga jama'a.
Abin da aka tattauna shine tarihin rayuwa da kuma tasirin waƙoƙin makaɗa Abubakar Kasu Zurmi, musamman a fagen kiɗin maza, domin shi makaɗin maza ne. Suna faɗakarwa, suna ilmantarwa, suna nishaɗantarwa. Kana jin labarin neman aure, kana jin labarin yadda ya kamata a yi hulɗa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, taimakekeniya. Wani rago ne, duk da ɗan uwan shi rago ne, bai yohantar da shi ba, ya ɗaukai ya riƙa ya ci gaba da takalihi ne. Ta ƙunshi kusan komi na adabin Malam Bahaushe.
Daga mahaifar marigayi Abubakar Kasu Zurmi da ke jihar Zamfara ma akwai da dama daga masana da ɗalibai da sarakunan gargajiya da suka hallara. Malam Buhari Bello Buda, sarkin fadan sarkin Zurmi, ya yi wannan tsokaci.
Wannan taro kawai an yi wa mutanen Zurmi ne da al'ummar Zurmi. Saboda haka mu muna ganin akwai abin alkhairi mai yawa ga wannan taron, musamman ga al'ummar da suka Zurmi. Shi yasa a cikin jawabin martaba yake cewa wannan mutuntawa ce aka yi mai, kuma an yi faɗakarwa ne. Abin da yake da muhimmanci shine to a taho a yi amfani da wannan faɗakarwar da an kai. Duk lokacin da al'umma suka amfani da yaren su wurin koyon ko ne, to za su saurin gane shi. To ashe kaga wannan shi ka sa a ci gaba.
Kazalika an karrama tare da bayar da gudunmuwar kuɗi ga iyalan marigayi Abubakar Kasu Zurmi tare da wasu fitattun mawaƙan baka. Ga ƙarin bayani da Alhaji Ibrahim dan malikin gidan goga ya yi min.
Akwai gudunmuwa da mai girma Zannan Bungudu ya bayar, aka ba da na kuɗi sama da naira miliyan 4 ga wannan taro da aka yi ga iyalan Kasu Zurmi da ɗan wasa da kuma sauran sha'irai da suke a wannan wuri. Haka shi kan shi mai girma minista ya ba da nashi tallafi ga waɗannan iyalai.
Hasali ma dai baya ga Najeriya akwai masana da suka gabatar da makalu daban-daban game da tasirin waƙoƙin baka na Hausa tun ma ba na Alhaji Abubakar Kasu Zurmi ba. Da Shu'aibu Landi daga Jami'ar Abdulmumin da ke Yamai na daga cikinsu.
Abin da muka yi mai da hankali akan shi ma a can jamhuriyar Nijar din shine ganin yaya za a bunƙasa harshen Hausa, musamman a can ƙasar Nijar inda wani harshe ne da yake fuskantar barazanar Faransanci. To wannan abin shine ya ja hankali na ne tawo makala, sai na ɗauki fannoni irin su tarbiyya da kalmomin fanni haka daban-daban wanda ake iya amfani da su, na ɗan tsitsinto daga cikin waƙoƙin nashi wanda na saurara kuma na gina maƙalatau a kai.
An kuma gayyaci mawaƙan bakar sha'irai a wurin bikin inda suka baje kolin fasahar su.
Ya ba yaro, ya ba babba, ya ba makaho da mai idanu.
Allah sarki ban muwafaƙa, duk waƙa in za ni sassaƙa ban so ta zamo mai ƙiƙi.
Makaɗa Abubakar Kasu Zurmi dai mawaƙin maza ne da ya fi mayar da hankali a waƙoƙin noma da farauta da na barayi da kuma 'yan tauri. Yakan yi amfani da salon kambamawa, musamman ta zulaƙe, wani sa'in yabo a cikin waƙoƙinsa domin ya zuga gwarzayensa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To a Sokoton da ke Najeriya da kuma Yamai a jamhuriyar Nijar, yanzu ƙarfe 8 saura kwata. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na BBC.
Babban labarinmu a shafin intanet bbchausa.com na cewa 'yan bindiga na ci gaba da ɗorawa al'umma haraji a jihar Zamfara. A Najeriya, wasu daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC na arewacin ƙasar sun ce ko kaɗan babu wani rashin jituwa ko saɓani a tsakanin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari da shugaba mai ci Bola Tinubu, kamar yadda wasu 'yan siyasar ƙasar ke yaɗawa. Gwamnonin arewacin ƙasar irin su Abdullahi Sule na jihar Nasarawa na da ra'ayin cewar wasu ne suke yunkurin amfani da zaman da Buharin yake yi a Daura ko Kaduna a matsayin wata dama da za su haifar da baraka a tsakanin manyan jagororin jam'iyyar ta APC biyun. Gwamna Abdullahi Sule na bayyana haka ne a daidai lokacin da ake ci gaba da musayar yawo a tsakanin 'yan tsohuwar jam'iyyar CPC ta Muhammadu Buhari kan yadda gwamnatin Bola Tinubu ke tafiyar da mulkin Najeriya da kuma samar da manufofin da ke jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Duk lokacin da aka ɗauki wani mataki na tattalin arziki, sai ya zo da hanyar daɗi da kuma hanyar wahala. Saboda haka a lokacin da shi shugaban ƙasa ya zo ya ce tallafi na mai za a janye shi, maganan dala za a janye, a haɗa dala za ta zauna ɗaya. To wannan mun san sai ya jawo damuwa daban-daban daban-daban daban na irin tashin farashi, karyewan arziki na ƙananan mutane da sauransu, dole zai iya jawowa. Da kuma abin da ake fuskanta kenan yanzu.
Amma ba ku yi yunkurin bashi shawarwari ba kan wannan mataki da sauran manufofi da aka fito da suna cewar za su haifar da hauhawar farashi da kuma ƙarin matsin rayuwa ba?
So Aisha sa ce maka akwai jin daɗi da kuma rashin jin daɗi. To saboda haka tun da farko ya yi maganan wannan abin da zai tun kafin a rantsar da shi, saboda Allah ya yi wannan maganan to a wurin kamfen ɗin shi da yawa ya yi wannan maganganu. To saboda haka da muka zauna wajen mitin da muke haɗa kai mu ba da shawara, a wannan mun ba da shawaran abubuwa daban-daban daban da za a yi. Wa'yansu kuma daga cikinsu an yi ƙarin kuɗin ma'aikata, ba 'yan makaranta tallafi ta hanyar ko bashi ko scholarship da sauransu, saboda wannan abubuwan su ragu, gina makarantu, taimakawa mata da youth ta wani hanyar ko bashi ko taimakon kuɗi da za su abin nan, sayan waɗansu motoci da za a rarraba, taimakawa manoma ta hanyar da za a so taki da sauran kayan aikin noma a ba su da su tractor da sauransu. Duk an ba da wannan shawarwarin. Sai aka ce to idan aka yi wannan ya jawo mutane wahala, waɗannan abubuwan kuma da za a iya yi kenan saboda ya rage wahalan har kafin lokacin da waɗannan matakan za su fara amfanan kowa da kowa.
Amma har yanzu ana ganin cewa duk da wannan tsarika da ka ambata, har yanzu bai je can ƙasa ba inda talaka zai ce ana yin wani abu don rage masa wannan raɗaɗi ba.
A gaskiya waɗansu daga cikinsu ana yi kaji, sai dai sha'anin ƙasanmu wani lokaci ko gwamnatin tarayya ta yi, gwamnatin jiha ta yi, kafin ya kai local government ya kai hannun waɗansu sai ka ji ya lalace, bai je daidai inda za a kai ba. To akan samu waɗannan damuwan kuma da yawa a ƙasa.
A baya bayan an yi ta gwama numfashi kan yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke fifita yankin kudancin ƙasar inda ya fito, wato musamman ma kabilarsa ta Yarabawa, wajen rabon makamai, duk da irin yawan ƙuri'u da yankin arewacin ƙasar kuka bashi da har ya samu nasarar zama shugaban ƙasa. Kamar kai, menene ra'ayinka a kai?
To ka san shi maganan mukamai hakki ne na shi shugaban ƙasa, a jihohi hakki ne na gwamna. Don haka idan mutum ma ya tsaya kana damuwa akan cewa a'a an yi kaza ba a yi kaza ba, ka yi kaza ba, ka tsaya ka yi naka ba a jihanka, to mutum ya fara maganan dai da nake gaya maka. Ka san yanzu da aka tambaye su kan su waɗanda suke zagaye da shugaban ƙasa a kullum, shawar da aka faɗi wannan maganar nan da nan suka fito su kuma suka ce a'a, suka shishshirya, ai gashi an bayan arewa defense duka biyu, an bayan arewa police, yan bayan arewa mene, su kuma suka fafaɗi a nasu.
Amma wasu daga cikin 'yan yankin naku na arewaci na zargin cewa duk wani mukami mai mahimmanci ya fi baiwa 'yan kabilarsa saɓanin sauran al'ummar yankunan ƙasar, wanda kuma gashi kai da kanka ka ambato guraren da ba su wuce biyu zuwa uku ba da ake ganin cewa su aka bawa.
Ni ban ɓata lokaci na akan abin da bani da mulki a kai. Saboda haka wannan abubuwa ne wanda shi shugaban ƙasa shi yake da ilimin abin, shi yake da son yayi abin da kuma yayi in yana ganin ya dace mishi shikenan yayi abin da ya dace mishi. Amma ni ba zan ɓata lokaci na akan wai shugaban ƙasa yayi kaza yayi kaza, ni in tsaya in yi nawa kawai.
To bari mu koma rikicin jam'iyyar ku na APC wanda ake ganin cewa ya ci gaba da karuwa tun bayan da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon gwamnan Kaduna Nasir El-Rufai da na Sokoto Sanata Aminu Waziri Tambuwal da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ku ta APC 'yan tsohuwar jam'iyyar CPC da ke kokawa da halin da Mulkin jam'iyyar ku ya jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali, kai wata gana da tsohon shugaban ƙasa Buhari, kuma ake ganin daga nan ne kuma aka ji bambantan bayanai suna fitowa, wanda kuma an ce kuma kun je. Kai me ra'ayinka a kai?
Ni tun kafin ya zo Kaduna, inda aka saba tafiya a gaishe shi yana shugaban ƙasa, haka bayan ya sauka shugaban ƙasa na kan ɗauki jirgi mu kama hanya mu sauka a Katsina, mu ɗauki mota mu je Daura mu gaishe shi. Mu mun saba, mu jihar Nasarawa. Tafiya ne gaba ɗaya a gwamnatance na gwamnoni shine na farko da na tafi tun lokacin ya sauka a shugabanci. Mun tafi ne a gaisuwa na wannan ka dawo sabon gidanka daga Daura, kuma an zo a gaishe ka na gaisuwan sallah.
Sai kuka shigar da batun da na ƙirji kenan bayan kun yi masa wancan murna.
To mu dai ba mu yi maganar da na ƙirji wajen ba. In wa'yansu sun yi a gefe ni ban ji ba. Maganar da na ƙirji idan aka tafi wai a ce mishi ya dawo ya yi kaza ya duka wayannan ko ɗaya ba abin da ya faru. An ce mishi ka yi haƙuri ka dawo mu yi aiki tare ko wani abu kaman haka, wallahi duk wanda ya gaya maka ya gaya maka ƙarya ne, ba kuma a yi haka.
Amma duk da wannan batu da kake, ziyarar sai 'yan Rufa'in da suka je wajen Buharin na ganin cewa ta ɗaga hankalinku har ta kai ga ana son a baiwa 'yan wasu daga cikin 'yan tsohuwar jam'iyyar CPC shugabancin jam'iyyar don a danni ƙirjin Buharin.
Maganan wai damuwa abubuwa sun yi tsamari, ina jin duk wannan kuskure ne, saboda ni dan sani na da shi, na san shi ne mutum da baya son hayaniya da yawa. Dan baya zuwa Abuja shine za a ce baya tare da wannan gwamnati, ina jin wannan kuskure ne.
Me za ka ce game da wani zargi da ake muku ku gwamnoni, musamman waɗanda kuka fito daga arewacin Najeriya kuma na jam'iyyar APC, da ba ku fiya ƙaraji tare da matsa shugaban ƙasar lamba ba kan irin halin da yankin naku na arewaci ke ciki, musamman na tsaro da kuma matsin rayuwa da ake fuskanta, kamar yadda ake ganin kun fi mayar da hankali kan siyasar kare buƙatun shugaban ƙasa?
To duk wanda ya faɗi wannan kuma gaskiya bai yi ma wa'yansu mu adalci ba. A lokacin da wani babban damuwa ya kusan shigowa arewa, gwamnonin arewa mu muka tashi akan maganan sabon haraji da aka yi so a sa. Muka ce wannan harajin zai wa arewa illa ba ƙarami ba. Ni na tashi na yi magana. Da na tashi na yi magana ya ce da ni, ka gani, kun gani gwamnoni, ni ba ni da wani fa damuwa. Idan kuka ga waɗansu matsaloli daga cikin wannan maganan haraji da muka tura zuwa majalisar tarayya, ku je don Allah ku yi gyara, ku cire waɗannan abubuwan. To abin da kuma muka yi kenan. Kuma bai ce bai yadda ba, kaji ya ce shi kenan duk abin da muka yi in muna ganin zai zama matsala ne ga arewa, to ya yarda aje a cire su, muka je muka yi. To saboda haka idan wani yana cewa mu gwamnonin arewa in ya yi magana sai mu bi maganan jam'iyya kaza, to in ya faɗi wannan kuma gaskiya bai kyautata ma ba, domin mu ne ko muke tsayawa mu yaƙi. Dan ai da wuya ka ga gwamna wanda yake fati guda, jam'iyya guda ɗaya da shugaban ƙasa zai fito fili ya yi magana ya ce ban yarda da wannan ba, kuma shugaban ƙasan bai sa shi gaba ya mishi wani illa ba. To amma yanzu mu gashi nan mun tsaya mun yi, kuma gobe in aka sake zuwa da wani abu wanda bai yi kyau ba, ina so maka alkawari ni ina ɗaya daga za mu fito mu yi magana. Don a lokacin aka ce ni da gonan Borno ma mun zama wa'yansu irin mutane.
To kan halin matsalar tsaron da yankin arewacin ke fama da shi fa me kuke yi a kai?
An yi mitin a tsakanin sarakunan arewacin Najeriya baki ɗaya a Borno. Sun ba da shawarwarinsu kuma duk za a ɗauki shawarwarinsu.
Idan muka ku dawo jihar ka ta Nasarawa kuma, nan da watan gobe na Mayu na shekarar nan da muke ciki ka ci rabin zangon ka na biyu. Waɗanne abubuwa ne kai kuskure a kansu a zangon farko da a yanzu kai ƙoƙari ka ga cewa ka yi gyara a kai?
Shekaru 4 na farko da na yi, na samu matsaloli daban-daban.
Kamar waɗanne irin matsaloli ne waɗannan?
Na samu matsalolin ba isasshen kuɗi da yake shigowa jiha. Na samu wayansu 'yan matsalolin wayansu ƙanana ƙananan basussuka wanda muke biya ga kuma ƙarancin kuɗi. Na samu matsalolin ma'aikata suna neman a biya su lokacin ƙayyadadden kuɗin wata na 30,000. Na samu matsalolin local government ba su da kuɗaɗe isassu. Ko da yaushe duk ƙarancin kuɗinmu sai mun tafi ko mun sake taimaka musu, mun ara musu wayansu kuɗaɗe kafin su iya biyan kuɗaɗen wata. Mun samu matsalolin damuwa da aka samu na waɗanda suka bar aiki, wato pensioners, ba yawanci gratuity ɗinsu ba a biya ba. Irin waɗannan matsaloli daban-daban daban muka samu. To haka muka dinga fuskantar su ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya.
To wannan karo abin ya zo da sauƙi. Mun bi wurare daban-daban da muka samu, Allah ya taimake mu, kuɗaɗen da suke shigo mana namu wanda muke ƙoƙari mu da kanmu, abin ya ƙaru. Mun zo mun samu misali a shekarar 2019, shekarar da muka shigo, abin da jiha take samu gaba ɗaya a shekara biliyan 7 ne. To muka zo muka dinga tafiya a hankali a hankali a hankali har Allah ya taimake mu shekaran da ya wuce ɗin nan ya kai wajen biliyan 30. Sannan akwai kuɗaɗe da muke ɗan bin bashin gwamnati wanda muka yi ta ƙoƙarin mu ga ko za a biya mu saboda mu je mu rage nauyin basussuka mu ma da suke kanmu. To mun samu mun yi nasara a zuwan wannan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu aka biya mu, shine muka je muka biya wa'annan basussukan gaba ɗayansu, abin ya mana sauƙi.
To sauran matsalolin da ka ambata su an warware su ko kuwa?
A'a, mu dai wannan bashin da muka samu manyan basuka ne guda huɗu. Wayannan duka basussukan an zo ana zare mana a cikin ɗan kuɗin da muke samu tsakanin 2019 a 2019 2019 zuwa 2023 lokacin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bari. Mun samu duk mun biya wayannan. Mu ba abin mu ko kwabo yanzu jihar Nasarawa irin wayannan kuɗaɗen. Alhamdulillahi, duka ayyuka da kake gani ba wani aiki na bashi ko guda ɗaya ciki.
Akwai aikin gada ta sama zan ce ko kuma wato underpass da ake yi, gashi ka ce baka ciwo bashi ba. Shin akwai kuɗin da za a kammala ta tunda gashi ana kukan rashin kuɗaɗen shiga a jihohi musamman naku na arewacin Najeriya?
Yawancin ayyuka ba ma ba da su sai mun ƙayyade kuɗin da za a yi na aikin gaba ɗaya. Misali, akwai yanzu irin wannan gadan da kake magana za a yi shi a garin Keffi. Saboda a wannan roundabout na Keffi idan ka gangaro an yi accident ana mutuwa, an yi accident ana mutuwa har iya lissafi da zan iya nunar maka. To aka ce za mu yi aikin wajen biliyan 11. Sai na ce ba za mu fara ba sai muna da biliyan 11. To saboda haka ya zo mana da sauƙi mu cewa shi wanda contractor da zai aiki, contractor za a biya ka kuɗinka. Amma ka gaya mana me za a biya ka inda ba za ka zo daga baya ka ce a kuɗin kaya ya ƙaru, kuɗin menene ya abin nan, abin da ake kira variation. Ba za ka zo ka mana variation ba. Don haka nawa kake so mu baka deposit? To da ya faɗa duk abin da ya faɗi an biya shi. So shi yasa Allah na tuba ba zan iya tunawa ba, amma ba wani aiki da muka fara mu a jihar Nasarawa muka tsaya. Sai dai aikin da muka samu an yi an tsaya a hanya mu mu ƙarasa su.
Matsalar ƙarancin ruwa na ɗaya daga cikin matsaloli da ake fama da su a jihar Nasarawa, wanda ko a hanyar shigowa ta a karamar kuma Nasara Eggon na ga inda yara ke yashewa a wani kwararo da yake magudanar ruwa suna jira ya taru sannan su ɗiba.
Abin da muke yi shine borehole. Muna gina ritsatsi ɗin nan da dama yanzu tunda yake Allah ya kawo sauƙi ana iya amfani da sola a haƙa a rijiya mai zurfin gaske ya fito da ruwa mai kyau ta hanyar sola a yi. To Nasarawa Eggon da ka kira wuri ne da yake kan duwatsu. Saboda haka shi wannan garin tun ainihi mun samu damuwa da ne tuntuni, ba gwamnatinmu ba, duk gwamnatocin baya sun yi ta ƙoƙarin inda za a kai ruwa. To yanzu ana abin da ake kira reticulation na pipe na garin saboda ruwan da za a iya ɗaukowa. Yanzu za suna da wani waje wai shi lili da za a iya ɗauko ruwa a kawo. To amma saboda hanya na pipe kuma yawanci zai bi gonan mutane ne sai kaga an fasa, ko kuma wani lokaci zai zo ya bi hanya ne sai kaga aikin hanya ya zo ya fititi ya lalata ko abin nan. An yi ta samun wayannan daman daban-daban a Nasarawa Eggon. To amma yanzu haka dama muna nan muna aiki akan garuruwa guda uku har da Nasarawa Eggon ɗin ciki, wanda su Bankin Duniya su ne suka sa mana hannu na taimakawa a yi wannan aiki.
Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule kenan. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Muhammad Annur Muhammad da ya tsara shi kamar yadda kuka ji, sai Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa biyi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.